Juna. Kada ku kafawa juna, kar ku ta'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada. Tarko, tarko, tarko.
Ai ni baban yawa hankali na a kwance yake, dan na tabbatar ba zan ma kwana a gurin nan ba, domin da ni da kai da su duk sun san wace ce ni wallahi. Idan kuma kai min haka, wallahi ni bashin ma da nake banka na yafe ma.
Zan ma miki.
Ha, wai me take yi har yanzu a nan wajen ne? Ko ku zauna kuna ta sauraron hirarsu? Da Allah ku mai da ita sel.
Baban yawa sai na fito.
Kuma da kake shirye-shiryen yin belinta, wannan list ne na abin da ta ci, da ta ci min.
Za mu biya labai.
Gashi nan indomi 20,000.
Indomi?
Ga waya nan mata 360,000, ka dai dudduba ka gani komai, ka dudduba intact, sai ta biya kuɗin su sannan za a saki. Kai ina ma kai da mun da ita ma. Satan.
Yes sir.
Da ita. Maganan me ka zo, me abin da suka tattauna me ku?
A labai, ni da ita akwai collabo ne, so akwai abubuwan da muke dan.
Dakata baban yawa. Ni na aiko shi na ce ka bashi waya na domin ikira kawuna, saboda kawuna izo ibiya ka kuɗin da na ci. Tunda soyayya ta zama masifa. An raba ni da ofisa na ina ji.
To shikenan. Ku ba shi wayar, ku ba ta wayar, ku ba shi. Ta yi wayar a gaban ku, in ya gama kun tabbatar da abin da yake yi, kwa iya kira na ku yi briefing ɗin.
Zuriya, calm down, kada ki damu. Zan san yadda za a yi kin gane a kashe kesin nan. Ai na ga ma har ya dan san ki yanzu. Kin ci daɗi fa mutumiyar nan, kin warwasa. Ashe haka kika ja ka kike ta riƙe manyan wayoyi.
Ka kwantar da hankali.
300,000 amma ba ki yi.
Mun ci kuɗi dai. A'a, ya haka ne.
Kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda.
Abokina, na ga illar auren yar bariki a rayuwata ta duniya. Abin da Rukayya take min kwata-kwata, wallahi ji nake ta fitar min a rai. Wallahi.
To ya abokina, ina tunanin ai gwara kai ma da ka aure Rukayya. Domin fa ka duba ka gani fa, ni kullum a gidana cike da gima nake da tashin hankali. Yanzu fa ka duba gani fa tana gidansu ma. Ta koma gidansu.
To tana gidansu me kake nufi kenan?
Ta koma gidansu.
Amma dai Allah dai ya sa ba sakin ta kai ba.
Ka san ba zan sake ta ba, sake ta ma zan gaya maka. Sai na nemi shawarar ka ai ka sani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wannan masifa, wannan masifa. Ha kaga abin da take
A. Amma alaikum salam.
Amma alaikum salam. To. Lafiya Zi?
Na zo wucewa ne, na ce bara in tsaya mu gaisa da kuma in ga Ahmed raina ya sanyi.
To na gode, Allah ya saka miki da alkhairi.
A to in da gaisuwa ce ai lafiya lau alhamdulillah. Ko?
Shikenan na gode. Allah ya bar zumunci Zi.
A ba komai, bara in tafi.
Ok, to sai an jima.
Kar ku ta'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna.
Wannan lafiya?
Abokina, yarinyar nan fa kamar ta zubar da makamanta fa ta tuba.
Wallahi, wallahi ne kai na taɓa ni tausayi wallahi. Anya yarinyar nan ba kamar ta aje makamanta ba ko?
Allah.
To ni da wallahi ta ban tausayi wallahi.
Amma kuma ka san menene? Ba ya ban dan kuturu.
Sai kar da yatsa. Ashe ka gane.
Wannan abun bai yi ta so ta yi min ba kwanakin baya, ta yi lubulubun ta zo ta gana min azaba.
Yanzu ke Zaliha, ni za ku raina wa hankali? Eh? Ki kalle ni, ki kalli office ɗina, ki kalli irin criminals ɗin da nake dilawa, nake sawa su shiga taitayinsu. Har ke da wani baban yawa nawa kuke da za ku rena mun hankali?
Don Allah ka yi haƙuri. Sannan da zarar na fita insha Allah zan biya ka duk abubuwan da ka kashe mini. Ko da kuwa ba gaba ɗaya ba, a hankali zan biya ka. Amma don Allah ka yi haƙuri.
Sannan I'm warning you for the last time. If you ever try, wannan hotunan suka fita, Zaliha, kin kaɗe wallahi. Ina so ku tabbata ku sani ni ma tantiri ne irin ku. Wallahi, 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 kin ji na yi rantsuwa sau uku idan kuka sake hotunan nan suka fita. Zaliha.
Baban yawa ne ya tsara komai don in fita. Amma da zarar na fita insha Allah zan mai magana in goge, kuma ni ma na wayata wallahi zan goge.
Allah ya tsine muku in kun goge. Gashi, ga kayan ki nan. Banda ma ina son ki.
Na gode ranka daɗe.
Kana ji na? Wannan yarinyar ina so ku bi ta duk inda ta shiga.
Okay, sir.
Idan ku akanta. Duk sanda kaga ta haɗu da wani baban yawa, ka san shi ai.
Na san shi.
Ku kama shi, ku fara ƙwace min wayar hannunsa kafin ku kawo min su ofis. Kaji? Kaji?
An gama sa insha Allah.
Ba na son kuskure.
An gama.
Ba na son kuskure.
An gama sa.
Wannan aikin ni ya shafa kai tsaye. Ba na son felin. Je.
Wa alaikum salam.
Canji, an wuni lafiya?
Wallahi lafiya.
Ya gajiya kuma?
Wallahi mun gode.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
To Allah ya taimaka. Kuɗi ne na zo da su, nake so a canza min su. Amma kuma kuɗin akwai ƙura a kansu. Wa kake gani ɗan harƙalla a cikin kasuwan nan taku wanda za mu buga da shi mu kwashe ɗauki fasantar ɗinsa na bashi?
To gaskiya yanzu mutanen ba su fiye shiga irin wannan, saboda haka ma yanzu an samu matsala sakamakon na wani namu daga ciki yana cikin police yanzu aka a riƙe shi saboda irin wannan matsalar.
To daji, wa kake tunanin cewa ɗan harƙalla ne zai iya canza min wannan abu?
Goga.
Goga?
Shakuwa cikin rayuwa a kula da juna. Kun zamo ‘yan uwa ku yo rayuwa so ƙauna. Ku nuna kya zamkawa shi ɗan uwa ku raya tare da
A to ba mun yi magana da kai jiya ba?
ku tabbata kun rayu.
Na faɗa maka jiya na ce mun gama magana da shi. Yanzu ka tura masa account number ka, dollar account ɗinka zai sa maka dala 10,000. Eh na sani, ka tura masa yanzu zan masa magana. Ok, to ba damuwa. To sai na ji ka, ba komai.
Kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fara.
Yawwa.
Kare da ku yarda ku fara.
Sorry fa, ina jin ka.
Kada ku kafa
Nawa ne kuɗin?
Dala 200,000.
sa'awa juna.
Dala 200,000.
Kare da ku yarda ku fada.
Ba damuwa, za a iya canza maka su.
Amma fa black money ne. Kuma da stamp a kansu.
Black money. Za a canja su, kar ka damu. Ina fata ka san yadda rate ɗin dola yake yau.
Gaskiya ban da masaniya musu.
70,000 muke saya.
70,000 kuma? Babu matsala.
Ba matsala. Ka zo da kuɗin ne?
Ka san yanzu yadda ba harkar security ai ba za ka ɗauko kuɗi niƙi fito da su ba. Amma suna ƙasa suna mota.
Ya haka ne, gaskiya ne. Ok, to ba damuwa, bari in kira accountant ɗina yanzu sai ku je office ɗin shi ka rubuta details ɗinka. In ya so daga kun gama ƙirga kuɗin sai in maka transfer ɗin kuɗin ka kai kuma.
Ban da buƙatar transfer gaskiya. Na fi buƙatar cash.
Cash. Cash yanzu? Ba damuwa, ba za a rasa ba.
Kun zamo yan uwa ku yo rayuwa so ƙauna.
Ka shigo ofis ina yanzu, za ka ɗan yi wasu canji ne.
Amma fa gaskiya za mu daɗe sosai muna mu'amala saboda tsarin kayan.
Ka san ita gaskiya guda ɗaya ce. Mutane suna son ta da yawan kiran sunan gaskiya, amma aikata gaskiyan shine abu mai wahala. Ka gani nan? Ina son gaskiya, amma ni ma aikata ta yana bani wahala. So abubuwan sai ana dan sauka a shoulder kuma a riƙa dawowa kan titi.
Kar ku sa'awa juna, kada ku
Insha Allah. Kaga yadda kasuwan nan take, na tabbata ka yi yawo da yawa baka samu wanda zai canza maka wannan kuɗin ba. Ka san wani kayan ji bahaushe ce sai amale, matsoraci kuma baya zama gwani. Gogon kenan, shi yasa ka ganna a irin wannan gurin. Ita rigima gaba muke taranta, ba ma bata baya. Bahaushe ya ce matsoraci ai baya zama gwani. Na tabbatar da ka je wurare da dama ba za ka samu a canza maka kuɗin nan ba. Gogon kenan.
Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Anno, shine yake tare da ku. Wannan cibiya na jan hankali ga masoyanmu da su guji karɓar magunguna a hannun 'yan damfara da sunan wannan cibiya. Ana samun magungunan mu ne a iya ofisoshin da muke ambata, sai kuma lambobin da muke badawa inda zaka kira a tura maka maganin ka a ko ina kake. Domin ƙara kusantar al'umma a ko ina suke, ta sake buɗe wasu sabbin ofisoshi kamar garin Tamale na ƙasar Ghana, muna nan a tsohon gidan sarkin zangon Tamale. Sai kuma ofis da muka buɗe a garin Gaya na jamhuriyar Nijar, inda muke a nan bayan Nigelec. Sai ofishinmu na ƙasar Kamaru a nan garin Ngaoundéré, anguwar Hausawa, kusa da gidan Sarkin Fawa. Ofishinmu na garin Kumasi yana nan Ababo Batu nan Kismi Gota. Sai kuma ofishinmu na birnin Accra inda muke a nan anguwar Fadama, gaba da gidan Chief Imam kaɗan. Sai ofishinmu na birnin tarayya Abuja inda muke a nan Life Camp Police Station, kafin ka karasa nan bayan Fish Market, a nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, ofis mai lamba 36. Sai babban ofishinmu da ke birnin Kano a nan hoto da tsamiyar Boka, daidai asibitin Galula. Sauran garuruwan da muke da ofisoshi sun hada da birnin Niamey, Maradi, Agadas, Doso, Arlit da kuma garin Difa, sai kuma garin Jalingo, Yola, Funtuwa, Daura.
Ina mazauna ƙasashen ƙetare masu buƙatar magungunanmu? Ku yi magana ta wannan lambobin, za a aika muku da magunguna a duk inda kuke.
Wannan cibiya kun santa da shahararren maganin da muke kira masturbation cleanser, maganin da ke magance dukkanin wata matsala ta al'aura, kama daga kankancewar gaba, tsinkewar ruwan mani, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, rashin kuzari, saurin inzali lokacin saduwa da iyali. Mata su ma muna yi musu albishir, akwai maganin su yana nan wanda ke magance musu dukkanin wata larura da suke fama da ita a layin abin da ya shafi sex part ɗinsu da yardar Allah. Muna magance matsala ta iska komai jimawa ta a jikin ɗan adam, magance matsalar sihiri ko matsala na hawan jini ko ciwon suga diabetes ko matsala na ciwon koda ko hepatitis, matsala ta sikila. Wannan cibiya ta samar da maganin shi.
Domin rabawa al'umma magunguna kyauta fi sabilillahi, domin rage musu raɗaɗi na rayuwa da kuma damuwa. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar ba da magani akan matsaloli da suke damun al'umma. Cibiyar mu ta Alhikima tana farin cikin sanar da al'umma kamar yadda ta saba yi a duk shekara, tana ɗaukan wasu lokuta domin rabawa al'umma magunguna kyauta. Wannan cibiya za ta fara wannan aiki ne daga jihar Borno, inda kuma za ta kewaya duk inda rassanta suke a jihohin Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Al'ummar Maiduguri, birnin Shehu, ni Abdullahi Alhikima ina miƙa gaisuwa ga zababben gwamna Babagana Umara Zulum. Haka ina miƙa gaisuwa da girmamawa ta ban girma ga mai martaba Shehun Borno, wanda masoyi ne kuma uba ne ga wannan cibiya ta Alhikima, kuma ya sa mata albarka shi da bakinsa. Muna godiya mai martaba. Wannan cibiya za ta ba da magunguna kyauta fi sabilillahi a cikin garin Borno tun daga ranar 12 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023, wanda zai kama ranar Laraba kenan, Inda za mu yi tsawon sati ɗaya muna raba wannan magunguna kyauta a cikin garin Maiduguri. Iyakacin abin da za ka yi in ka zo Alhikima, kawai za ka yi rigista da wannan cibiyar, daga nan sai mu ɗau magunguna na duk larurar da take damun ka mu baka kyauta. Wannan tukuici ne daga cibiyar Alhikima. Za mu zo cikin jihar Yobe, cikin garin Damaturu, kuma ina amfani da wannan dama wajen gaida gwamna na Mai Mala Buni, kuma ina mai fatan alkhairi, kuma ina gaida mai martaba Sarkin Fika da duk sarakunan da suke jihar Yobe. Ni Abdullahi Alhikima ina miƙo gaisuwa ta ban girma. Za mu zo cikin garin Damaturu, inda za mu raba magungunan mu kyauta fi sabilillahi a nan birnin Damaturu, babban birnin jihar Yobe, tun daga ranar 25 ga watan 7 na wannan shekara da muke ciki har zuwa ranar 31 ga watan 7 na wannan shekara ta 2023. Idan ka zo kawai za ka yanki rigista ne na cibiyar Alhikima, daga nan a baka magani kyauta fi sabilillahi har tsawon wannan kwanaki 5. Zan sake zuwa garin Potiskum bayan na bar Damaturu, nan ma zan raba magunguna ne kyauta fi sabilillahi ga mabukata waɗanda suke da larurori kuma ba su da halin siyan magani. Wannan cibiya za ta faranta musu, inda za mu fara wannan aiki ne insha Allahu a cikin garin Potiskum a ranar 5 ga watan 8, wanda shine zai kama ranar Asabar, inda za mu yi aikin har zuwa ranar 10 ga watan 8, inda zai kama ranar Talata. Dama ce ga mutanen Potiskum da kuma al'umma da suke makwabtaka da garin Potiskum su zo su karɓi magungunan Alhikima kyauta. Mun tanadi magunguna akan larurori masu yawa, musamman matsalar typhoid da malaria, matsalar ciwon sanyi na mata da ma na maza, matsalar basir, matsalar olsa da ciwon zuciya, matsalar ciwon sanyi da ciwon gaɓoɓi na ƙashi, matsalar hawan jini da kuma matsalar ciwon suga. Haka kuma da ɓangaren maza masu rauni wajen iyali, da ɓangaren matsalolin aljanu, matsalolin sihiri, kai da ma matsalolin da lokaci bai ba mu dama mun faɗa ba. Mun yi alkawari Alhikima ce wacce ake karɓar magungunanta masu daraja da maƙudan kuɗaɗe, yau ta ware wani lokaci domin faranta muku al'umma, ta baku magunguna kyauta. Ku yi amfani da wannan dama domin mu samu addu'o'i daga bakinku. Ni Abdullahi Alhikima, da izinin Allah zan cika wannan alkawari in akwai rai akwai lafiya. Ina mika saƙon gaisuwa ga sarakunanmu na Najeriya baki ɗaya da shugabanninmu na siyasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan.
Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan, a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.
Kada ku kafawa juna, kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda.
Hello? Na shigo fa ban ganka a wurin ba.
Kina ji ko? Akwai banɗaki yana can a ɓangaren dama, gurin da ki je ki tsaya.
Ok, na gani. Ba na son raina hankali, wani irin kuma banɗaki?
Tsaya ki ji Zaliha, wannan ba rainin hankali ba ne, aiki ne da hankali. Ki kalli gurin, akwai mutane da yawa, gurin 'yan sa ido ne mana.
To yanzu ya za a yi?
Tsaya ki ji, kin san diso dan Sani akwai kai, kawai ke dai ki zo mu haɗu.
Ok.
Ok, to. Yawwa Zaliha. Yawwa Zaliha, kin ga nan gurin yafi. Da wayan nan. Kin san menene DCO dan Sani ba shi da kirki. Ni na tabbata cewar wallahi ba zai ƙyale mu haka ba sai ya ci garbi biyu mu. Saboda irin rashin mutuncin da muka yi mishi.
Gaskiya ne.
Abin da nake so da ke shine ko ki ci gaba ba wa Sadiq wuta har sai sun rabu da Fatima. Ni kuma in samu aure ta hankali kwance.
In dai wannan ne baka da matsala. To amma yanzu ya maganar mu da ɗan Sani?
A'a, wannan ki ƙyale da shi. Ai ni mutum ne na san yadda zan yi da shi. Wannan kawai ki bar ni da shi.
Okay.
Sai mu sake haɗuwa.
Ba matsala.
Kada ku kafawa juna, kar ku ta'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafawa juna.
To, Allah saka alkhairi fa. Kaga dai an yi abu cikin lumana insha Allah ta'ala kuma komai yayi. Eh, to abin da ya kamata a yi shine yanzu ka tura min da account number ɗinka. Insha Allah ta'ala kafin ka hau saman insha Allah ta'ala za ka sako. Na gode ƙwarai da gaske. Allah saka alkhairi. Na gode sosai, na gode. Na gode.
Madalla, ya aka ne?
Allah ta wa Alhaji Gambo mai gidana.
Alhamdulillah. Ya na ga waccan bakuwar motar anan? Kan ban saba ganin ta ba.
Wallahi wani mutum ne kawo harka.
Harka kuma?
Wallahi harka, bakar harka ma kuwa.
Wace irin harka kuma? Har ta kai nawa?
Ta kai dala 200,000.
Dala 200,000. Bakin kuɗi.
Gaskiya bakar ce.
Ka tabbata?
Gaskiya bakar harka ce.
To, yaya yarinya?
Ahmed ne nake so ya saki matar shi ya aure ni.
Ki yanzu ya ga auren ma duk samarin garin nan kyakkyawa da ke haka. Ɗaukan samun kin wanda ya rasa, ki zo kina ɓata lokaci a kan ki aure bazawari kina budurwa. Kina bikira na shafi da ta rabbi. Dala ki rubuce shi da Allah ki zo shi harka ki. Ko yi miki wani abu ne haka da ke ba ki haushi?
Saboda duk samarin garin nan shine wanda ya ɓata min lokaci. Kuma ya yaudare ni ya auri wata bani ba.
Ki ce fansa kike nema? To ko za ki zan ɗauko miki fansa. Kina ji na ko? Zan maki aiki amma ki tabbata alhakin yana kanki, kin yadda?
Tunda nasarar ta wuce, dole ne alhakin ma in karɓa malam.
Na gode, za mu da ke. Wallahi za a yi da ke. To abin da yake so da ke yanzu kin san akwai sha ɗaya guda biyu. Ki je ki samu mun takalmin sa na ƙafa hagu. Sannan ki yago mun gashin sa na ƙiya. Ki ciro mun gashin hammata sannan uku nan uku ko ki sare zaki yanka ko ki sa zaki yanka ke kika san yadda za a yi dai.
Sannan kuma matarsa ki ji diyan da za a yi duk ko wani kyalle na atamfa ko na ɗan kwari ke ko tafin kafa da kika shafo a kafa ta dan da kalin gidan ki daure a kofi ki kawo, ni kuma zan biya miki buƙata. Ko kuna wuta.
To shikenan malam, mun gode.
A'a, ba na son godiya. Ni ba a gode mu. Ba na so, ba ya mun sallama, ba za ki bata mun aiki ba. Kin gane, ki dan buƙata ki ta biya. Kin fahimce ni ko? Yawwa, ki ashe wai na yi suna haka ne? Allah, ashe na yi suna kika zo wajena ko?
Ai ne. Gari gari ba inda ba a san ka.
Allah yarinya. Amma na yi murna. To ki zo ki aikata mun za ki ga daidai kuwa. Eh, yawwa, sai na gan ku. Ba a bani kuɗi sai buƙata ta biya. Domin na san dole ina da shawara sai buƙata ta biya. Kuma buƙata ki dole ta biya dan dole dole. Eh, sai na ganki da saƙon. Eh, yawwa, yawwa. Ba godiya. Ba na santa. Da zan san waki dura ashar ba ya fi min ma.
Sanda so. An ƙara so?
An ƙara so ba.
To alhamdulillah.
Yaya jikin nata?
A jiki alhamdulillah.
Masha
Eh, alhamdulillah tana ciki ai. Eh, tana ciki.
Allah ya ƙara mata sauƙi.
Amin amin. Amin amin. To madalla. Eh, idan ka fito ina so za mu yi wata magana.
Shikenan baba.
Kada ku yarda ku fada, kada ku kafa juna.
Wa alaikum salam. Lafiya lau. Alhamdulillah. Da sauƙi.
A baban yawa ne na zo duba Fatima.
Aka yi tsaye don Allah bawa. Me haɗin ka da mata aure?
Ni masoyinta ne.
Kai, har mata aure zaka zo ka ce wa kai baka san mata aure bace ba? Baba wannan waye din Fatima? Waye shi?
Yo, ni ma ban san shi ba.
Kai baka san mata aure ba? Wallahi tallahi baba zan sa a kama shi. Wannan sai na shari'a da shi.
Baba ka bani dama yanzu ka dan shiga daga ciki ni mu yi da shi shine sa'a na. Sa'a na. Yana ta wani hazazzakowa.
A a a a. Eh ya.
Wallahi in bai gurin nan ba zan mai dukan tsaya.
A shikenan shikenan, ya haƙuri ya haƙuri.
Kai baka san mata aure ba ko?
Ya haƙuri don Allah je.
Wannan gayan sai na masa an kama shi.
Ya haƙuri je ka abin malam je ka.
Sai na yi shari'a da kai.
Je ka don Allah. Don Allah kar eh. A je.
Kaga malam kaga da Allah ɗauki kanka ka tafi gurin nan. Dauki kanka ka tafi da shi.
Ajin ko ya taba sanin da can ban sani ba kai ma baka sani To ai haƙuri.
To wallahi zan yi maganin sa. In shi bai san mata aure ba ni zan yi maganin sa.
Ai haƙuri ai haƙuri.
In na ƙara ganin shi a ƙofar gidan nan babu wallahi zan sa ai maganin sa.
Wannan gaskiya eh. Kai ina yaro kai yaro zo ka ɗauki kayan da ka tafi da suna baka. Ina za mu shiga da wannan kaya? Eh zo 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 ka ɗauka. Zo ka ɗauka. Maza eh ɗauki yawwa riƙe da kyau. Maza dan matun biri ke ga gashi. Adalla. Irin tashin hankali irin wannan. Haka kawai mutane ba su son zaman lafiya.
Anya kuwa ƙawata kin yarda da aikin malamin nan kuwa?
Me kika gani?
Na ga wani irin kallo ke ta miki.
Aisha kenan. Ni ina ruwa na in dai buƙata ta za ta biya in samu amin aiki na. Menene damuwa ta? Zan yi tsarata da iskanci.
Gaskiya fa da zan baki shawara ƙawata kawai ki bar aikin malamin nan kawai. Ki bi gaskiya saboda kwata-kwata aikinsa ba shi da wani kyawu.
Aisha kenan. Ke yarinya ce ba za ki fahimci me soyayya ta kunsa ba. Don haka ki bari sai kin faɗa komar soyayya sannan za ki bani bayani.
Haka dai kika ce wallahi tallahi ne dai malamin nan bai min ba kuma ni ba zan sake dawowa wajen shi ba.
Aiko in dai har zan dawo sai kin dawo ke ma.
Me mashin?
A daidaita.
Kai mu Hotoro.
Kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku
Yawa. Goga, tare muke da Farida tana son ganin ka.
Idan gari sai da kuka shigo sannan zaka ce min tana son gani na?
A'a, na kira waya ka sai wata mata ta ce no reachable. Shi yasa.
Ah, look, idan gari ba ni da lokacin saboda komai nawa a schedule yake. Kowane minti, kowane sakan ina matuƙar bashi muhimmanci. Da haka ban ba ku appointment ba sai ku nema wani lokaci. Ina da abin yi yanzu.
Ce mana malam, ba fa alfarma na zo ka yi min ba. Aiki nake maka ba maula na zo yi wajen ka.
Look Farida, ba ki nema appointment ba. Ba a gani na babu appointment. Kin fahimta?
Ina da abubuwan yi kowane lokaci, komai nawa a tsare yake. In na baki lokaci kya iya dawowa, amma yanzu tafiya zan yi, ina da wasu abubuwa a gabana.
Assalamu alaikum. Sunana DCO Dan Sani. Ku ba mu waje, ina so ne magana da mai gidanku. Tura ƙofar.
Yalla bai, kamar ba ni da appointment da kai ko? Dan ban ma san ka ba.
Kwarai kuwa, ai mu idan za mu zo aikinmu ba sai da appointment ba.
To, ba damuwa tun da dai hukuma ne, zauna mu ji me yake tafa da ku.
Kar ku sa'awa juna, kada ku yarda ku fada, kada ku yarda ku fada, kada ku kafa
Wallahi
Idan gari. Na ce a ina za a karɓo ruwan?
Kamar ya ruwa, ke ba shiga ke ba fita ba. To ni da wannan ofis din, in ma jalasa jalasa ne, in ma dai menene ni sai wani lokaci ya rage tsakaninki da shi. Kawai. Yawa.
A ranka daɗe, me yake tafi da kai? Saboda ina da abubuwan yi gaskiya.
Ka taɓa ganin inda ka ga jami'in tsaro kamata ya zo waje don ra'ayin kansa ba tare da an aiko shi ba?
To me ya kawo hukuma wurin mutumin da bai taɓa danne hakkin wani ba? Ko kuma sata ko wani ta'addanci ba?
Halatta haram, ai shi ma cin haƙƙin wani ne.
Look, DCO, dan Allah ka daina kwane-kwane saboda ina respecting time. Ka faɗa min kai tsaye me ya kawo ka gurina ko kuma me na yi.
To shikenan. Tunda haka kake so, ina so a cikin abu uku ka zaɓi ɗaya. Ko mu tafi da kai, ko mu tafi da kuɗi, ko kuma a yi duka biyu, in tafi da kai, in kuma tafi da kuɗi.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Shin yaya, ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna?
Wata cibiya ce wadda ta yi daban da sauran cibiyoyin da suke ba da magunguna, Al-Yusra Islamic Medicine. Cibiya ce wato guda ɗaya wanda ta zama daban wajen magance matsalolin al'umma. Ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani.
Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Shin yaya, ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli?
Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan?
Na'am.
Kwakwalwar mutum ce ta fara taɓuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa.
Gaskiya ne.
Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikinta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa.
Gaskiya ne.
Inda ko ƙwaƙwaran miƙewa ba a iya yi.
Gaskiya
Shi yake janyo ƙanƙancewan gaba.
Gaskiya ne.
Da kuma saurin inzali.
Gaskiya ne yaya.
Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Wannan cibiya mai albarka ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi. Idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗin saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu.
Mun kware wajen yin bincike, tankaɗe da rairaya domin rarrabe tsaba da tsakuwa wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi domin mu taimaka ma al'umma da maganin sanyi, typhoid, asma, ulcer, sikila, rikicewan al'ada da kuma dukkan cutan da ke damun al'umma. Ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zurot kusa da Dangi kusa da Unity Bank, SKY Plaza, Bene, shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza, shago mai lamba L99.
Game da waɗanda suka rasa haihuwa ta ɓangaren maza ko mata, muna ba su taimako da izinin Allah ana samun rabo. Sa'annan muna tura saƙonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza, daidai gidan man Ada, kusa da gidan man AA Rano. Sannan ina mutanen Sokoto albishir, za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan tara, ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai, kwana 7, sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction, Makabarta, Marhaba Plaza, saman Bene, shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction, Bardewe, AU Faruk Boutique, saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maraɗi, yamma da masallacin Jingile, Benen Janu, Farmasir Gobir, saman Bene.
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Cleanser Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Cleanser Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Cleanser Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar Kamar, jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Day Boutique a cikin garin Garwa. Sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo Number 2, gidan Sarkin Aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke. Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da ofis a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na 4, ofis mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan ofis, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na 4, a nan muke insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na kiwon lafiya. Shiri da ke zuwa kai tsaye da katafar cibiya na ruɗa magunan musulunci Daru Shafa AA Fulani Gani ya Kuriji. Cikin ikon Allah, cikin amincewansa, kamar yadda kuka kiraye kiraye al'ummar garin Kano, mun zo mun yada sansanin mu nan cikin garin Kano. Muna nan Sabon Titi Ɗorayi, kusa da ofishin jam'iyyar NNPP, titin da zai wuce da kai Shekara.
Bana no nani o wi ɗo, inchallahu miɗon ha nder gariri, miɗon ha nder gariri Kano, min ɗon ha Gombe, min ɗon ha Birnin Kebbi, min ɗon Sokoto. Inchallahu to on ɗaɓɓiti amin, nda nombaji amin ɗon sala. Min ɗo mari maganiji ko larani musamman minon rewɓe.
Kowane irin matsala, kowane irin nau'in jinya, insha Allah muna ba da taimakon sa. Saboda babu lokaci, in dai kana da matsala kana iya tuntuɓar mu ko neman shawara ko kuma ƙarin bayani, za mu gaya maka abubuwan da muke taimakawa akai insha Allah. Abin da ya shafi ɓangaren sanyi, ko abin da ya shafi daji, ko aikata ismina'i, ko ɓangaren jinnu, ko ɓangaren al'ada, ko ɓangaren haifuwa, ko ɓangaren karatu, yara ba sa iya karatu, ko ɓangaren yaro ya kangare, ko shaye-shaye, ko ɗauke-ɗauke, cututtuka da dama. Don lokaci babu, ba za mu iya fayyace kowane matsala. In dai kana sauraron mu, za ka ga lambobin suna wucewa, kana iya kiran mu.
Inchallahu rabbi min ɗon mari magani feere feere, min ɗon mari magani gite, min ɗon mari magani pewol, magani hendu, ko larani dai musamman rewɓe, minon rewɓe. Inchallahu rabbi ta on acca e garaɓasa ɗo sala on, min ɗon mari maganiji feere feere.
Sannan kuma kamar da na muku alkawari zan zo bayan sallah, Allah bai bani iko ba, sai wannan karon da na muku alkawari na biyu 25 ga wata, Allah ya bani iko na zo nan. Ina nan cikin garin Ngaoundéré, nan Karefun Ministerial Kombi Etash, nan daidai gidan sama, muna nan gurin. Insha Allah za ku ga lambobin suna wucewa, kuna iya kiran mu, kuna neman shawara, kuma za ku zo ku same mu.
Yauwa, bana no wi ɗo, inchallahu jotta haka ma min ɗon nder Cameroon, Min ɗon Ngaoundéré, min yahay Garoua, min yahay Bertoua, min yahay Yaoundé, insha Allahu Rabbi. Nda nombaji amin bo ɗo sala. Useni bano on tefi amin min wara, min wari bo insha Allahu Rabbi min hotata bo on nanai belɗum. Kuma mo yiɗi amin, mo yiɗi jaɓa lekki pat ewna amin, nda nombaji amin. Min hokkay on lekki ha to woni pat bo nyawuji feere feere insha Allahu Rabbi min ɗon hokka lekki mai insha Allahu Rabbi. Nden bo min ɗon ha Nigeria ma, min ɗon ha Kano, min ɗon ha Gombe, min ɗon Sokoto, min ɗon Birnin Kebbi, min ɗon Jigawa. Nombaji amin nde on ewni amin pat min notay on insha Allahu Rabbi. Kuma magani musamman minon rewɓe ta on jaɓa on fija, musamman enen rewɓe en ɗon mari damuwaji feere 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 feere. Useni ta on fija ɗo kam dama on Allah hokki on bo insha Allahu Rabbi on nanan belɗum.
Kare da ku yarda da ku fada, kada ku kafa juna, kar ku sa'awa juna,